Wato nau'i ne na hauka da yake faruwa dalili na frustration ko psychological trauma haka. Bi ayyukumul maftun, tsakanin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su za a gane wane ne aka jarrabe shi da cuta ta hauka. Shine bi ayyukumul maftun. Maftun kalma ne daga futin, fitina, a fitini mutum. To sai aka ce maftun ya zama ismul maf'ul, wato nau'i ne na hauka da yake faruwa dalili na frustration ko psychological trauma haka. Hauka da take faruwa ga mutum ko depression, wato damuwa ko kuma kuncin rayuwa, ko kuma mutum ya wayi gari ya ji irin ya tsani kansa shi da kansa. Wannan cuta ta fi faruwa ga waɗanda suke da ƙarancin imani da ba su mai da tawakkali zuwa ga Allah. Daga sun shiga jarrabawa, ko a aure, ko a makaranta, ko a wajen sana'arsu, ko kuma a harkar rayuwa, sai su gagara mai da al'amarin zuwa ga Allah. To shi yasa a nan sai Allah ya ce bi ayyikumul maftun, za a gane tsakanin kai da su wane ne aka fitine shi, wane ne fitinanne, to the extent that wannan fitinar ta sa har ya samu taɓuwar hankali. Shin kai ne da addinin da Allah ya turo ka kullum ake fahimtarsa a duniya za ka zama frustrated, ko kuma su da suke yaƙanka babu dare babu rana kuma ba sa nasara? Saboda me? Saboda jifan da suka masa da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne.